Ni sunana Khadija Abdulhadi.
Mun samu labari na maganan gidanki da aka ce mahaifiyarki tana zaune a ciki tare kuma da ƙannenki. So kwatsam kuma sai aka ce kin ba da notice suna biyan haya, sannan kuma ma kamar abin ya gagara ne sun ba da wani abu daga cikin kuɗin hayan, sai kika tashe su kika kore su, aka fito da kayayyakin su daga wannan gidan.
Wallahi ni ma yanda ka ga abin nan a social media haka na gan shi. Ni dai ban da matsala ko ɗaya da mahaifiyata. Ina kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata. Saboda ni na sani albarkar da iyayena suka sami ita ce take bibiya ta har mahaifina da ya rasu ya bar min gadon gida. Kuma bayan haka ni ban da matsala da ita ko misƙala zarratin, ina da kyakkyawar fahimta da ita. Mijinta ne kawai matsala ta. Saboda shi gidan yake so in saida mishi, ni kuma yan uwan mahaifina suka ce ba zai yi ba a saida gidan da mahaifina ya bar mana gado ba.
Shi wane ne yake so ki siyar mai da gidan?
Mijin babattawa yana so in saida mishi gidan. Ni kuma gaskiya yan uwan mahaifina suka ce ya za a yi mahaifina ya bar min gado in saida mishi? Ai ba zai yi ba a saida gidan, ba magana wannan. Kuma magana kuɗin haya da suke magana wai suna ba da kuɗin haya suna, ni ko a baya ni ban san sun ba da wani kuɗin haya ba, su ai ba su daɗe da shiga gidan, asalin a baya dai haya ce ake shiga ɗin.
Ta ce sun kai shekara 3 a gidan.
Gaskiya ba haka nan ba ne.
Kuma ke ma ko kwanaki kin zo kin yi kusan wata 7 a gidan, ya maganan take?
Na zo Daura gaskiya na yi wajen wata 6, amma ba a gidan ba, na kan je dai mu gaisa da ita, ina gurin uwar babana, yayar babana a nan maje. Kuma ni ina da ma'amala mai kyau na gaya maka da mahaifiyata, mijinta ne kawai yake nike da matsala da shi, shi kuma jin haushin na ki sai da mai gida ne. Ni na tabbata ko wannan magana ta dinga yi zato zunufi, amma ina tunanin da sa hannun shi saboda yanayin abubuwan da suke. Ni dai wallahi ina da fahimta mai kyau tsakanina da ita, kuma lafiya lau muna waya da maganar bai fuddo kaya ma da naji ana yi ko menene duka ba wanda ya san da maganar wannan. Ni kaina kawai fa gani ne a social media.
To bayan ganin da kika yi a social media, akwai wani yunkuri da kika yi na maganar cewa ko a komar da su ko kuma ɗaukan wani mataki?
A lokacin da na gani a social media ina ta kiran wayar su, kasan ba ta da waya sai ƙannena, ina kiran wayar su. Wayar na baya shiga, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi, waya na baya shiga, ko yanzu ɗazu sai da na kira ya ƙi tafiya. Ni bana nan ma, bana gari, na ma fi wata bana Daura.
Tun bayan faruwar al'amarin kun yi waya da ita, wani magana dai ta shiga tsakaninku bayan fito da su daga gidan ko kuma ba su notice ɗin?
Ba fa wanda ya ba su notice kuma ba wanda ya fito da su daga gida. Na gaya maka a social media kawai na ji maganar wannan.
Amma sun yi maganan cewa kamar sun ba da ko 70,000 ne, kuma kuɗin gidan da kamar 100,000 suke biya, amma dai an ce musu ma an ƙara. To rashin ba da wannan kuɗin ne ya janyo abin da har ya sa ake ganin ya kamata sai dai su tashi a gidan, aka matsa musu su tashi. Daga ƙarshe suka ga ba su da wani zaɓi sai dai su fita.
Ka kakkara kakkara ga mijinta ne kawai nake da matsala da shi. Ina da kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata, shi gida in sai da mishi naƙi in sai da gida, shine matsala ta da shi.
Amma to kin ɗan zo kin bibiyi al'amarin halin da suke ciki yanzu, tunda kusan har yanzu maganar da nake da ke na je wannan kofan gidan na ga gidan an saka kwaɗo, sannan ga kayayyakin su nan a kofan gidan ma ba a kai ga kwashewa ba. Kin bibiyi halin da su kannan naki da kuma mahaifiyar taki suke ciki a halin yanzu?
Na faɗa maka in na kirayi wani duka bana samu.
Idan kika kira su a waya?
Baya tafiya waya, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi, waya in na kira su baya tafiya.
Ya alakar ki take da sauran kannan naki?
Ni dai tsakanina da su ban san ba su ya zuciyarsu yake, amma ni dai gaskiya lafiya lau ina da mu'amala mai kyau da su, sai dai ka san ai baka san ba kai yanayin yan zuciyar mutum.
Mutane da yawa suna ta kamar Allah wadai da kuma yanayin yadda abin ya faru, a ce ɗiya ce a ta kori mahaifiyarta a gida, kuma har ma wannan gidan kusan haya ta daɗe tana biya.
Gaskiya da na ga abin a social media ban ji daɗi ba, don har kuka na yi. Saboda kwata-kwata ban ji daɗin yadda al'amuran ya faru ba, kuma magana wani haya ko menene sai dai ko in su can suka ƙirƙire shi ban san da magana ba. Saboda ai ko magana da wata take magana, ai na faɗa na ce kuɗi ne ba kuɗi ba ne gabana, sai ta katse magana kuma.